Ciyarwar da ta fi kowace ciyarwa shine idkhalu sururi fi akhika. Shigar da kwanciyar hankali da ɗebe ma ɗan uwanka baƙin ciki da damuwar da yake ciki. To shi abu na farko wanda shi Allah ya ƙamna gare ka bawa. Sannan wa id'amu da'ami, da kuma ciyar da abinci ga shi wannan wanda ka gani cikin damuwa. Duk sanda ka ciyar da mutum abinci ya gode, ya ji natsuwa, to ka ɗauka cewa Allah ne ka ciyar. Kuma shi ko Allah zai yi maka sakamakon da duk kamar da malam ya faɗi, tun kuɗi bala'uka da ƙaruwar arziki da kariyar dukiyar da sauransu duk yana cikin ciyarwa. Jawo bala'i da sauransu yana cikin kita da wato tauyewa da kin baiwa. To malamai sun yi gaya mana irin darajar da aga cikin ciyarwa. Daga cikin darajar ciyarwa akwai riɓanya dukiya. Duk mutanen da sun ka ɗauki ɗabi'ar ciyar da dukiyarsu, musamman ga waɗanda an mabukatan da Allah ya jarraba da talauci ko ya jarrabe su da wata musiba, suna da buƙatar taimako ko wani ɓangare. To kai ko sai zuciyarka, matsayinka na ɗan uwanka, almu'minu lil mu'mini kal bunyani yashudduhu ba'dahu ba'dan, ka ɗauka cewa wannan wani jiki ne na jikinka, ka ɗauki abin da ka bayar. To wannan yana daga cikin manya-manyan abin da Allah zai sa dukiyarka ta yi albarka, arziki ya samu, a samu walwala da natsuwa da kwanciyar hankali. Yana daga cikin abin da malamai suka ambata cewa mudha'afatul mali, wato riɓin ɗin yadda dukiyar da Allah ke bai. Sannan daga ciki sun ce a sadaqatu, irin wannan sadaka, tuzillul abdi yawmal qiyama, ita ce za ta yi ma bawa rumfa ranar tashin alkiyama, ta kare shi daga wannan ranar daga tahowa tana zabarɓaka ƙwaƙwalwa. Domin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗi ya ce kullum ru'in fi zilli sadaqati yawmal qiyama, kowane mutum ranar tashin alkiyama zai zamna ƙarƙashin inuwa ta inuwar sadakar da ya yi, sai ta kare shi da musibar da akwai ta wannan ranar. Saboda haka ciyar da wanda mabukaci wato wanda babbar daraja ce wadda Allah mai girma da haka yake kamna ga bayi. Akwai riɓinɓinya lada daga 100 zuwa 700 wanda an riga an faɗi, ayoyin Alkur'ani sun faɗi cewa irin wannan duk. Saboda haka kenan girma da kariyar Ubangiji da kuma guje ma hushin Ubangiji. Mun san da cewa duk bala'i yana sauka ne saboda an husata Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nazalal bala illa bil ma'asiya wala yurfa'u illa bit tauba. Bala'i bai sauka ga al'umma sai don saɓon da suka yi, kuma ba a ɗauke musu shi sai in sun tuba, sai da tuba. To daga cikin tuba malamai sun ce akwai sadaka. Ka tuba ga Allah, ka yi tawassuli da sadakar da kake yi. To sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u maitata su'i. Sadaka tana kwantar da hushin Ubangiji ga al'umma. Duk bala'in da muke ciki, in mun ka ɗauki hanyar sadakoki, Allah zai sassauta mana, ya ji tausayin mu. Manzon Allah ya faɗi haka cewa as-sadaqatu tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u maitata su'i. Ita wannan sadaka tana bicewa ta kwantar da hushin Ubangiji ga al'umma, sannan ta ɗunguje ma al'umma mummunan mutuwa, mummunan ƙarshe, mummunan tanadi. So saboda haka yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda da za mu tsaya mu karance su, mu kuma natsu, mu kuma yi aiki da wannan karantarwar ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To magani Allah ya ba mu shi, annabi ya ba mu shi, illa kawai mu sha. Tunda ba ka rasa abin da za ka yi sadaka komi matsayin da hake da shi, wani yana da buƙata gare ka. To ka ɗauka kai ɗan uwa ne. To kada in shanye lokaci, bari in bari don ga wasu.
Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dr. Aliyu Sani da Masanin Jangebe kenan aka ji da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri na faɗakarwa. Kuma kada a manta, a yau muna tattauna ne akan muhimmancin ciyar da dukiya don ɗaukar kalmar Allah tare da taimaka ma mabukata. Wanda mun bayyana muku cewa kwamitin samar da tsaro da zaman lafiya mai zaman kanshi shine yake gudanar da wannan shiri, wanda kuma ma'aikatar yada labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, kakakin Maradun, su ne suka ɗauki nauyin gabatar da wannan faɗakarwa a dukkan waɗannan kafafen yada labarai, tun daga Gamji Talabijin, NTA Gusau, Standard Voice Television, Al'umma Television, da gidajen rediyo tun daga gidan rediyon jihar Zamfara da Radio Nigeria Pride FM da Gold City FM da kuma Bahsan Online TV.
Da fatar Allah ya amfane mu da waɗannan bayanai da ake gabatarwa, kuma Allah ya sa wannan tunatarwa ta zama sanadiyar kyautata al'amura a wannan jiha da ma wajenta ta hanyar taimaka ma addini da kuma al'umma da ke buƙace, wanda wannan hanya tana daga cikin hanyoyin da ke kuranyewa daga musibu da bala'ai da ke sauka a cikin al'umma. Zan koma ga Dr. Salisu A. Sadi Tsafe. A kasancewa yanzu an bayyana muna hanyar neman a ainihin dukiyar da kuma yadda aka so a ciyar da ita. Zan so ka yi mana bayanin irin falalar da ke tattare da ciyar da dukiya ga taimakon addini da kuma taimaka ma dukkan wani mabuƙaci, da irin falalar da shari'a da addinin Musulunci suka tanada ga wanda ya ciyar da dukiya ta fi sabilillahi da kuma taimaka ma al'umma.
To, alhamdulillah, shi ciyar da dukiya dai abin nan malamai suna ta faɗin fa'idojin shi, da ko da fa'idojin ma kawai aka ce za a yi wannan darasin, ninkin shi biyu ma ba za a kai ƙarshen bayanin waɗannan fa'idoji ba. Ya ishe mu abin nan izina cewa Musulunci ya sa ciyar da dukiya a matsayin rukunin Musulunci. Zakka, kaga zakka infaki ne fi sabilillah, sai ya zama gashi ginshiƙi ne. To wannan kawai ya isa ƙarin bayyanar da fa'ida. Na daga cikin fa'idojin nan kuma tarbiyya. Yana daga cikin muhimman abubuwa da Musulunci ya ba kulawa, tarbiyya. Tarbiyyar nan ba za ta ɗaukaka ba, ta kyautatu in ba tare da infaki da taimako ba. Sannan mujtama islamiyya, abin nan haɗuwa ta al'ummar musulmi. Ya zo a asar cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ji wani bawan Allah na addu'a cewa Allah ya sa mashi matsayi wanda shi zai wadatu, bai neman buƙata ga kowa. Sayyidina Umar da bin ka'ida irin tashi ya yi kwaɓa wannan mutum, ya ce to ai wannan mutuwa ce kake ma kanka addu'a, domin mutum ba zai rayu shi kaɗai ba, ko ba dukiya ba, akwai bukatu masu ɗimbin yawa wanda mutum bai iya rayuwa shi kaɗai. Kana buƙatar ilimi, kana buƙatar nasiha, kana buƙatar agaji. To balle ita dukiyar ita kanta, sai ka isko komin matsayin mutum akwai lokacin da zai gure sai ya buƙaci wani ɗan uwa ya tallafa mashi. To don haka abin nan ake buƙatar dukiya domin gudanar da ayyuka waɗanda suke ginshiƙai. Akwai na ɗaiɗaiku, ciyar da iyali, da wannan ne ma abin da ake raba ita kanta ciyarwa kashi biyu. A ce akwai ciyarwa ta wajibi, kamar misali zakka ciyarwa ce ta wajibi, kamar misali ci da iyali ciyarwa ce ta wajibi, kamar misalin kaffara ciyarwa ce ta wajibi. To akwai kuma ciyarwa abin nan ta ɗau'i, amma dukkansu ba rago. Domin misali Abubakar Jazairi, Allah ya saka mashi da alkhairi, a Minhaji yana cewa in an ce fi sabilillahi, to an yi tahasisin wannan ga wasu ginshiƙan ayyuka kamar jihadi. Matsalan tanadin kayan yaƙi, tanadin guzurin abin nan masu zuwa jihadin. Irin wannan tun lokacin su Sayyidina Umar, an ce lokacin Sayyidina Umar akwai soja kusan 10,000 a daular. Kaga ka ce mutum ya jingine hidimar ci da iyalin shi zuwa ma musulunci aiki, don haka kana buƙatar ka isan mashi. To wannan yana ciki. Akwai na daga cikin fi sabilillah gina asibitoci, mustashfiyat, waɗanda suke don fa'ida al'umma. Akwai gina tituna, akwai mu'assasat, wato abubuwa waɗanda suke na iktisadiya, a ce an kafa kamfani don talakawa kawai su dai zo su samu aiki ciki. Sannan a gudanar da ayyuka na alkhairi waɗanda za a ce misali waɗannan ayyukan don buƙatar su ne, saboda haka don buƙatar talakawa kawai za a gudanar. Irin wannan ɗin hidimomi na ilimi, hidimomi na masallatai, laluran musulmi ne, yana cikin fi sabilillah. Zamanin Khulafa'ur Rashidin aka ce duk shekara Ana hidima ta sama da dirhami 315,000 a wajen haramai. To kaga wannan hidima ce mai gagarumar fa'ida, mai nauyin gaske. To sannan in ka dawo ciyar da miskinai a wannan ɗan tsakanin, ana cikin jarabawa mai nauyi. Baka buƙatar a ce maka wani ɗan gudun hijira ne, da ganin shi ka ga bako, ka gan shi cikin yanayi muɗar ya matsu. To abin nan akwai ashe buƙatar faɗaɗa wannan hidima bisa falaloli da malamai suka yi magana masu ɗimbin yawa, kafara, samun yadda Ubangiji, shiga aljanna. Shi kaga an shiga jaraba, an shiga damuwa. To wani lokaci ne kuma da za mu ba da muhimmanci ga cewa ga 'yan uwanmu cikin lalura, ga 'yan uwanmu cikin lalura mai nauyi. Saboda haka a taƙaice dai yana cewa abin nan hanyoyin wannan fi sabilillahi akwai a kalle su ta mujtama, bukatun al'umma, a kalle su ta addini, a kalle su ta ɗaiɗaiku miskinai. Duka waɗannan ana buƙatar a ba da gudunmawa, a haɗu a mataki na unguwa, a mataki na hukuma, a mataki na jiha. Amma akwai buƙatar tsari da tattalin don yin wannan.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Dr. Salisu A. Sadi Tsafe kenan aka ji da wannan.